Allah ya nuna muhimmancin mu yi haƙuri ko? To duk wani tattirin kafiri arni idan ya keta iyakar Ubangiji ya ce sai ya hana ku sallah, sai ya hana ku azumi, sai ya kaza, ya yi ta'addanci. Allah ce famani ittada alaikum, ya musulmi, wanda ya ta'addanci a kanku, to kar ku tsaya. Fa atadu alaihi, ku ƙetare duk wani shinge da ya sa ku dira a kansa. Ko da yake kun fusata, to musulmi ina da ƙa'ida, idan ya maka ta'addancin, to in ka tashi ramawa kar ka yi ya wuce yanda ya maka, ka yi bi misli ma'atada alaikum, misalin ta'addancin da ya maka, kai ma in kai iya wannan tsaya haka. Tunda mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma mu ba tuwon tishe ba ne a gun ɗan ta'adda. Don ubansa wallahi in ya wuce iyakarsa ya haɗa mu, to kun ji hukuncin. Kar ku kwanta a yanka ku, kar ku tsokani kowa, kar ku zagi kowa, mu kira su zuwa hanya Allah. Bahaushe ya daɗe a cikin musulunci, idan wani ya je ya cuci wani, sai wani ya ƙi taɓa wanda ya cuce shi, sai ya zo zai cuci wanda shi bai ji ba bai gani ba. In ya zage sai ce, kai wani ka zage ni? Eh. Sai ce, ni ba ni na ka zo man ba, rataya aka bani. Kun san abin da ya sa arna suka ruɗe a Jamus? Kun san daga cikinsu aka sami Hitler, ya ɗumama duniya da hauka, ya kashe Yahudu miliyan 6. Hitler daga Jamus, saboda sharrin Yahudu sai da Hitler ya kashe miliyan 6, in ji masu tarihi, ko in ji Alhaji Sani. To tun da masu tarihi ne suka faɗa, baka damu da nasu ba, ni in na faɗa shi ne dan tun da ka tsane ni, nawa ne zai zama maka damuwa? Ina nan a tarihi haka ne. To kun gani, wato kafiri bai da kunya. Don kafiri idan ya mare ka, ya ga kayi irin ja da baya garago, ba tsoro ne ba, shirin yaƙi ne, sai ya zaci ka tsorata ne. Sai ce, yaya zai dake ka, yaya za ka kare? Yanzu dan Allah, wai halitta mu? Waye ba mu rai? Waye ba mu lafiya? Waye hana kisan kai? Waye hana cin mutunci? Sai haka saddan wani ya zo ya dake ni, ni ajiyar Allah. To in ba a gatari ba a ƙota.